Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Cikakken abubuwan alkhairin da ke tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine cikakken musulmi ne kuma cikakken mahaddacin Alƙur'ani ne, a cewar wani gardi. Inda a yanzu maganar da take ta yaɗo kenan, inda yake rantsuwa da cewar wallahi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mahaddacin Alƙur'ani ne, inda wannan maganar tasa ta yamutsa hazo ake ta maganganunta a social media, inda hatta malamai sai da suka dinga tofa albarkacin bakinsu game da abin da ya ce na cewar wallahi Allah ya yi rantsuwa da Allah da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cikakken mahaddacin Alƙur'ani ne kuma sannan cikakken musulmi ne. Ga kuma irin furucin da yi kafin masa ko muku irin zazzafan martanin da ɗaya daga cikin malaman nan na garin Abuja, wato Sheikh Sani Isa, ya masa fata-fata, ya masa nasiha da irin rantsuwan nan da yi. Ga abin da ya ce ɗin.
Yanzu ga ɗaya daga cikin alkhairin Ahmad Bola Tinubu.
Menene alkhairin?
Wallahi tallahi, na farko cikakken musulmi ne kuma mahaddacin Alƙur'ani ne. Duk masu maganan wannan maganan ƙarya suke. Mahaddacin Alƙur'ani ne.
Shi shugaban ƙasa?
Mahaddaci a Maiduguri haddan Alƙur'anin sa. Duk wanda suke zage sa a kaza kaza, yau gashi Allah ya gwada wa mutane.
A wace zawiya?
A wace zawiya? Gwani Madu Gwani Kwalo.
To wannan kenan. Kun dai ji irin furucin da ya yi na rantsuwa da Allah da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mahaddacin Alƙur'ani ne, inda a yanzu kuma za ku ji yadda Sheikh Sani Isa ya yi masa nasiha game da wannan rantsuwar da yi na cewar shugaban ƙasar da karatun Fatiha ma sai da ya gagare shi. In dai har haka ake karanta Fatiha, to tabbas ba za ka yi rantsuwa ka ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya haddace Alƙur'ani ba. Domin kuwa Fatihar ma da ya yi ta da ƙyar fa ya yi ta, kuma da gyararraki a cikin Fatihar tasa. Inda Sheikh Sani Isa da ya magantu game da lamarin wannan matashin da ya rantsuwa da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mahaddacin Alƙur'ani ne. Kalamai biyu yayi wanda ya sa mutane suke ta maganganu a kansa, amma sai dai kalmar haddace Alƙur'anin ce tafi ratsawa mutane, ko kuma in ce tafi magantuwa a bakin mutane. Idan ka ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cikakken musulmi ne, babu wanda zai kalle ka da wata manufa, amma ka alaƙanta cewar mahaddacin Alƙur'ani ne, to kowa fa zai kalle ka sannan kuma ya maka martani. Inda bara kuma ku ji yanda Sheikh Sani Isa ya mayar masa da martani, sannan ya yi masa nasiha, sannan ya gaya masa ya dawo ya janye wannan addu'o'in nasa da yi, kuma sannan ya dawo ya janye wannan rantsuwar tasa da yi na cewar mahaddacin Alƙur'ani ne, domin kuwa tabbas Allah zai hukunta shi, sannan ya je ya azumi 3 idan har bai ba. Ga dai kalaman da Sheikh Sani Isa ya game da wannan rantsuwar tasa da yi, bara kuma saka muku martanin Sheikh Sani Isa. Ga martanin nasa.
Assalamu alaikum. A dangane da akwai wani bawan Allah da na gani yana rantsuwa tsakaninsa da Allah, yana cewa wai Tinubu cikakken musulmi ne kuma mahaddacin Alkur'ani ne. To abin da ya sa wallahi na ga ba ma wai sai na shirya wani zaɓi ne magana kan wannan bawan Allah, rantsuwar da na ga yana yi. Amma ba wai rantsuwar da na ga yana yi kan cewa Tinubu cikakken musulmi ne, wannan ba shine damuwata ba. Dama yanzu in ba kai kana son ka jawo wani ya ce Tinubun arne ne ba, kai me kai yanzu a misali, kai yanzu da kake maganar, kai yanzu sai an rantsuwa ce kai cikakken musulmi ne. Yanzu idan aka zo ana rantsuwa ana cewa kai ɗin nan mai maganar nan kai cikakken musulmi ne, wallahi an ci fuskar ka, an ci maka mutunci. Saboda ai ba a buƙatar a rantsa cewa kai cikakken musulmi ne. Idan kuma akwai wani dalilin da yasa ka fito kana rantsuwar cewa Tinubu cikakken musulmi ne, to lalle wannan dalilin to shi ne ya bayu ga wataƙila ba cikakken musulmin ba ne. Na farko kenan, wannan ba daidai ba ne ba irin waɗannan maganganun, har da rantsuwa kuma a ciki. Na biyu shine abin da yafi komai wannan abin da yafi komai lalacewa shine ka zo ka rantse ka ce wallahi, har kana rantsuwa akan, domin rantsuwar da kai abubuwa guda biyu kai ka faɗi, ka ce Tinubu cikakken musulmi ne, kuma sai kai adafin cewa Tinubu mahaddacin Alkur'ani ne. To tambayar da nake so in washi wannan bawan Allah, magana Tinubu mahaddacin Alkur'ani ne, shin hadda shi ma rantsuwar da kai ta baya hadda wannan? Idan rantsuwar da kai ta baya hadda wannan, wallahi sai kai kafara. Allah subhanahu wata'ala ya ce: la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam Zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum. Saboda haka ga abin da ke kanka kai wanda kai waccan rantsuwar akan cewa Tinubu mahaddacin Alkur'ani ne, har ka faɗi a malamin sa wai wanda a nan tsangayar ya karatu. To abin da ya samu muke da ja kuma nake ganin cewa in ba sa ba sai kai kafara. Yanzu tsakaninka da Allah, kaga kalan yanzu ka zo ka sa mutane su dinga ɗauko asalin Fatiya ta farko da Tinubu ya fara karantawa a kamfen. Duk wanda ya ji wannan fatiyar da Tinubu ya, hatta Dino Melaye da ba musulmi ba, sai da ya karanta fatiyar da ta fi Tinubu kyau. Kuma irin fatiyar da Tinubu ya karanto ɗin nan, in dai ita ce ƙarshen ƙwarewarsa a fatiya, ba wai da wasa yake ba da ya karanta wancan fatiyar, domin ba a wasa da Alƙur'ani. In dai ita ce ƙarshen fatiyarsa, shine ƙarshen makurarsa iya Ƙur'ani, ita ce wannan fatiyar da Tinubu ya karanta, na rantse da Allah sai kai kafara. Domin ko iyaka wannan fatiyar ce kurin aka ce Tinubu ya haddace, to Tinubu fatiya ma bai haddace ba. A misali, abin da nake nufi da bai haddace, ma'ana bai haddace ta da kyau ba, yadda idan mutum ya karanta ta gaban koda dan koyon fatiha zai ce kai ƙoƙari. Amma kai ka zo kana rantsuwa saboda kurin an baka kuɗi ko an baka, bai kamata kuna wasa da Allah ba. Ba kyau irin wannan, ba daidai ba ne ba. Allah ba sa'an ku ba ne ba. In zaka je ka yabi Tinubu a harkan ka ce ya kamata yan arewa su fito su zaɓe shi ko yan Najeriya su dangwala masa ƙuri'a, ai duk ba sai ka zo ka yi irin wannan rashin mutuncin ba. Ba har gwara ma ka zo ka tsebo waɗansu tituna ba guda uku, huɗu, biyar waɗanda arewa ne, ko kuma ka faɗi wasu abubuwa waɗanda ta tabbata ɗin, tunda ai tunda ya shekara kusan 4 yana shugabanci a matsayinsa na shugaban ƙasa, ai dole ko da dai ba yawa ba za a rasa abin da za a ɗauko a tallata shi a kansu ba. Ko da kuwa an tallata shi a kansu, 'yan Najeriya za su ce eh, waɗannan abubuwan ba komai ba ne ba. Amma ka kafe akan waɗannan mana kararrantse ka ce yayi titi a guri kaza, yayi kaza, yayi kaza, kai bayani irin wannan, kamar yadda irin gwamnonin arewa su ma suke faɗa, kai dukan ciki ka ce ai yan arewa alkawarin da ya musu ya cika. Kaga gwamnonin arewa irin wannan dabara suke yi, su ce alkawarin da Tinubu yawa yawa yan arewa ya cika musu. Amma in ka shiga filla filla irin bayanan nasu, zaka gane cewa su ma kurin sarran su suka faɗa. Amma ina laifin kai irin wannan karantse ka ce an cika alkawari? Kaga sai a je in aka duba irin kalan alkawarin da Tinubu din yawa arewa, sai a gano eh, ya cika din ko bai cika ba. Amma ka zo ka rantse da Allah ka ce Tinubu mahaddacin, yanzu duk mahaddatan Qur'ani nan da muka ga suna rero Qur'ani da ake yanzu, haka ne? Yanzu dan Allah, irin fati da Tinubu ya karanta, mahaddacin Qur'ani haka yake karanta Alqur'ani? To tun da wuri wallahi ka tanadi sai kai ka fara kai, dan abin da kai ɗin nan dole ne sai kai ka fara, kuma ba daidai ba ne. In kuma ta tabbata Tinubu a haka yadda ya karanta fatiyan nan, wai haka ya dace Alqur'ani, to na rantse da Allah ya kamata ƴaƴan Tinubu, ko kuma in ce ya kamata masu kishin Tinubu, su kai malamin da Tinubu ya karatun Alqur'ani a gurinsa ƙara kotu, domin ya ɓata lokacin Tinubu, ya koya masa Qur'ani ba daidai ba. Domin inda yadda yake karanta fatiyan nan haka yake koyi Qur'ani, haka yake karanta Qur'ani. Na rantse da Allah malamin nan dole a kai shi kotu, domin ya ɓata wa Tinubu lokaci lokaci. A ce tun daga Fatiha har Nasi irin wannan karatun shi wannan malamin ya koya masa. Na rantse da Allah ana ban to ba a taɓa yin lalataccen malami irinsa ba gaba ɗaya a Najeriya, kai a Afirka gaba ɗaya. Saboda haka da wannan ba muke jan hankali da irin waɗannan mutanen, dan girman Allah, idan an zo ana maganar siyasa, dan Allah a daina sa irin waɗannan abubuwan a ciki, a daina wasa da Alƙur'ani, kuma a daina wasa da rantsuwa, a daina wasa da Allah. Ku siyasa ku can ta matse muku.
To wannan kenan. Kun dai jawabin Sheikh Sani Isa da kuma nasiharsa ga wannan bawan Allah da ya rantsuwa da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mahaddacin Alƙur'ani ne. Shin me za ku ce akan wannan kalaman nasa da yi, sannan kuma da nasihar da Sheikh Sani Isan yayi? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.